أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya taimake mu, ya ba mu dama da lokaci, muka samu muka zo nan masallaci ba don komai ba sai don tattaunawa akan abin da ya shafi shawarwari da jinya akan abin da ya shafi addini. Kiran da nake so na farko in yi ma yan uwa shine mu ji tsoron Allah. Na biyu, mu sani cewa harkar magani na da'awa taimako ne da tausayi. Yanzu labarin da yake shigowa kunne na shine ɗan uwa ne wanda ake tare da shi, musulmi, kuma na da'awan sunna, kuma ɗan agaji ma, ya ɗauki magani wanda ake fesawa a jiki akan in mutum bai da lafiya ko mutum yana da jinnu a fesa masa. Ya ɗauka ya kai cikin garin Abuja ke saida wa mutane da sunan cewa daga wajena ne maganin ido. Ɗaya daga cikin shugabanni, Allah ya saka masa da alkhairi, Chairman Suleiman, ya kira ni ya ce an zo da wani magani yanzu haka, wannan maganin an ce daga wajenka ne, amma an ce a ido ake sawa, amma mu abin da muka gani a jiki ba alaman ido. Na ce a turo min hoton maganin in gani. Ana turowa, na ce waye? Aka ce wane ne. Na ce wani tsohon mai laifi ne, ban taɓa zuwa Nijar ya yi mana wani abin kunya wadda maganan ya wuce ba buƙata. Amma dai muhalli shahid a nan shine duk wani maganin da za a baka shi spray na fesawa, a ce ka fesa a ido, wannan ƙarya ne, baya alaka da ni. Kuma Malam Ibrahim Musa wanda yake Saudiya ya barranta da wannan magana, bai fito da Bakak al-Musa dan a fesa a ido ba. Masu fesawa a ido, wannan magani na fesawa a jiki ne. Saboda haka sunansa Umar, yana nan yana yawo da magani a cikin garin Abuja, yana cewa daga Bauchi ne Abdulwahab yake sawa a turo daga Saudiya. Ƙarya ne, ba na alaka da shi, ban alaka da magani. Kuma babu wani mutum a cikin garin Abuja kai tsaye da nake cewa yana ina alaka da shi ya siyo magani ko in sayar masa da magani, babu. In karatu ne a ciki zaka ji na ce ka je ka nemi kaza da kaza. Na san dai a Central Mosque akwai waɗanda na aminta da su, na kan ce a je wajensu. A Kubwa akwai Malam Umar. Amma babu wani ɗan agaji ko wani mutum a cikin garin Abuja da na sanya shi ya je ya sayi magani ko ya sai da magani. Ƙarya ne. Ya kamata mutane su ɗauki darasi. Duk mutumin da ya zo maka da cewa wane ne ya ce maka kaza, to in kana da namban waya na ni ka bugo min waya. Shi yasa Ciyaman Suleiman, Allah ya saka masa da alkhairi, yana gani ya kira ni a waya, ya ce kaza da kaza. Na ce wallahi ban san maganan ba. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu, Allah ya sa mu zama mutanen kirki. Su kuma in shiryayye ne, Allah ya shiryar da shi, in ba zai shirye ba kuma to Allah ya fitar da shi daga cikin mu. Alhamdulillah. Daga cikin darasin da muke so mu yi a yau shine darasi na abin da ya shafi a ashabu sha'abi, dangane da abin da ya shafi itatuwa waɗanda suke da tasiri akan warkar da cututtuka wanda suke alaka da cutar da yake jiki da kuma cutar da yake alaka da ma na aljani. Shi yasa muka zo da wannan takarda, wadda wannan takarda an samu wani babban malami ya tattaro addu'o'i wanda ya tabbata cikin shari'a, kamar yadda yake cewa wannan takarda na addu'a: wa hadhihi ta'awudhatu wad-da'watu war-ruqa yu'aliju biha min as-sihr wal 'ayn wa mass al-jan wa jami' al-amrad, fa innaha ruqa jami'atun nafi'atun bi idhnillahi ta'ala. Yace hakika irin waɗannan kalmomi addu'a ne, tofi ne, kalmomi ne na neman tsari, suna maganin aljani, suna maganin sihir, suna maganin Kambun baka da kowane irin ciwo, domin addu'a ce da tofi da aka samu daga harshen Annabi Muhammad. Wannan addu'a na farko akwai kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jinya, jinyar da ya kai ga manzon Allah har sahabbai suka ce alamomin rama sun bayyana a jikin Annabi. Cikin mafarki sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, sai ya zo ya koya wa manzon Allah wannan addu'a. A sanadin wannan addu'a da aka koyar da Annabi Muhammad, Allah ya warkar da ciwon da yake damun manzon Allah. Sai mala'ika ya ce masa: "Bismillahi arqiq, Allahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw aynin hasidin, Allahu yashfik." Wannan tofi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka koya masa, ana gama karanta masa, cutar da take jikin Annabi na sihiri sai Allah ya warware ta. Shi yasa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummina Aisha, tace babu wata cuta da zai shiga gidan Annabi Muhammad face manzon Allah ya karantar da iyalansa ko ya karanta musu. Shine: "Allahumma rabban nas, azhibil ba's washfi anta shafi, la shifaa illa shifauka, shifaan la yughadiru saqama." Wannan yana da mahimmanci kowa ya koya ma iyalansa. Tace duk lokacin da manzon Allah ya tofa ko ya karanta ma iyalansa, cutar da yake damunsu sai Allah ya warkar da su. Addu'a kusan ta ƙarshe, addu'a ce da aljanu suka yi mitin dan su kai hari su cutar da Annabi Muhammad. Har ɗaya daga cikin aljanun ya ce ya yi tanadin garwashin wutan da zai ƙona fuskan manzon Allah. A take a lokacin Annabi yana tafiya cikin jeji, cikin tsakanin duwatsu, bai san abin da ke faruwa ba, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ta fuskar wahayi. Mala'ika Jibrilu ya zo ga manzon Allah. Me mala'ika ya ce wa manzon Allah? Sai ya ce: "Ya Muhammad, qul, ya annabin Allah, ka ce." Manzon Allah ya ce: "Me zan ce?" Ya ce: "Kai dai ka ce." Sai ya ce: "To, ka ce: A'udhu bi kalimatin lahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa dhara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya Rahman. Sahabin da yake ba da jawabi ya ce manzon Allah na kammala karanta addu'an, aljanin da suke zo da su cutar da manzon Allah, Allah sai ya halakar da su tamkar da abin da Allah ya wa mutanen da Allah ya ce tarmihim bi hijaratin min sijjil, gaba ɗaya suka ƙone. Shi yasa malamai suka ce waɗannan addu'o'i, duk cutar da ya shiga gidanka da iyalanka, in ka riƙe wannan addu'a Allah zai fitar da shi. Shi yasa ciwo ne gagara, shi yasa a wani abu ake zargi yana damun mutum, a kai ne rayuwanka yi maka yawa, ka rasa abubuwan da kake yi, lizamci karanta wannan addu'a. Kana da zaɓi biyu: za ka iya samun ruwa na sama, ka yi tawassuli da waɗannan addu'o'i tun da sunan Allah ne. Kace fa ina neman tsari da sunan Allah cikakku, duk abin da Allah ya halitta Allah zai kare ka daga shi. Sai ka yi tawassuli ka karanta waɗannan addu'a, babu adadi, ba wanda yake ba da sharaɗin adadi sai Annabi Muhammad. To sai ka karanta, in ka gama karantawa sai ka ɗauka, sai ka sha, sai ka shafa jikinka. Sai malamai suka ce to shi irin waɗannan addu'o'i ba aljani ba, ba sihiri ba, cutar da ake fi tunanin ya fi damun al'umman yanzu shine cutar al'ainu da alhasad, shine cutar kambun baka da hasada. Ita kuma cuta ce wadda ni'ima ke sanya a yabe ka. Allah ya maka wata ni'ima, baka azkaru na safe, baka azkar na yamma. Shi yasa wasu malaman suke ganin cewa mafi yawan mutanen da suke da cutan kambun baka, cutar hasada, suna da alaka da shedanun aljanu a jikinsu. Shi yasa aka ce duk mutumin da cutar kambun baka ta same shi, za ga al'amuransa suna rikirkicewa. In yana gaba sai ga yana baya, in ɗalibi ne kaga karatun na baya, in mace ce kaga auren ya gagara, in mai arziki ne kaga shiririta ya zo, ko da kuɗin baya, amma sai ga da ya mai da hankali akan harkar sana'a, to da kuɗin da yake samu ya fi haka. To irin waɗannan addu'o'i su ake so a kambun baka da cutar hasada mutum ya riƙe shi. To bayan nan sai magana akan abin da ya shafi dama wannan takarda mun ce za mu kawo shi karanta wanda aka yi ɗazu, mun ce za mu kawo shi a yi photocopy. Sai darasi na gaba shine akan abin da ya shafi wannan ganye da muka yi magana kai ɗazu. Gata nan a nan garin Maiduguri, kun santa? Ha? Ba ɗan ƙauye a nan?
Ko hijiran nan da aka yi ba wanda ya je ƙauye, duk a nan muka zauna. Yanzu ba ku san wannan ba? Da Hausa ana ce mata geron tsuntsaye. Kun san dalilin da yasa ta zama geron tsuntsaye? Wannan jikinta da take da wani abu kaman gero. Da Turanci ana ce mata chancapedra, ana ce mata kuma stonebreaker. Yanzu wannan ganye yadda kuka gan shi hakan nan na ciro shi, yanzu wannan idan aka busar da shi aka nika shi, za a iya samun garin cokali 3 ƙarami. Wannan to zo nan aka wanke shi, abin da ake so yanzu wannan haka shi suka ce da ganyen da saiwan da 'ya'yan jiki dukkaninsu magani ne. Ke sa yanzu wannan bature da ya gane amfaninsa sai ya busar da shi, sai ya nika, sai mai da shi capsule. Yanzu wannan na farko, duk mutumin da yake da matsalar tsakuwar koda, in zai tafasa wannan ya sha na sati 2, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma, insha Allahu ta'ala a cikin sati in ya tsuguna abinda zai ga fitsarinsa shine ya ga ya fitar da dutse. Yakan fasa dutsen, ya rugurguza dutsen, ya fitar da dutsen, kuma gyamban da ya bari inda ya kwanta, yawan shansa na sati ɗaya kuma sai ya warkar da shi da izinin Allah. Sannan wannan magani idan aka same shi aka tafasa shi ana shansa sau 4 a wuni. Idan mutum yana da cutar hepatitis B, matsala ta ciwon hanta ko kumburin hanta, wannan tana magani da izinin Allah. So 4 mai ciwon hanta, in ya sha so 4 na farko, kwana 3, sai dawo kuma so 3, kwana 3, sai dawo kuma so 2, kwana 3. In ya zo a ƙarshe kuma sai dawo da safe da rana da yamma. Wannan idan aka samu mutumin da yake fama da matsala na ciwon sanyi na mara, mutumin da sanyin mara ya kama shi yana wahalar riƙe fitsari, in ya gama fitsari zai ji kamar bai gama ba, in ya tashi kamar wani zai zuba, yana fama da yawan ciwon baya, yana yawan tashin zuciya, ga ƙaiƙayin ido, ga yawan ƙaiƙayin jiki, ga fitar ruwa daga gaba, ga ƙanƙancewan al'aura. Suka ce to wanda yake da wannan matsalar idan ya samu wannan ya tafasa shi da fiye kaman guda 4, ya tafasa, abinda ake buƙata kawai shine ya dinga sha. Amma shi wanda yake da wannan matsalan babu laifi zai sanya tafannuwa, zai sanya kuma citta. To idan mutum mai ciwon sanyi kenan, suka ce ko ɗanka yake fitsarin kwance, in dai har zaka dinga tafasa masa wannan yana sha, to da izinin Allah ka bada sati 3 zuwa sati 2 ya warke. Sannan ana samun mutumin da yake fama da matsala na kankancewan gaba. Bayan kankancewan gaba kuma za a same shi da matsala na rashin kuzari lokacin zuwa wajen iyali. To shi kuma ka ce in ya samu wannan cankafedra, geron tsuntsaye, gashi na a cikin garin Maiduguri ko ina zaka je ka ɗiba, sai ka samo citta, ka samo tafannuwa, ka samo tsamiya, sai kuma ka samo mai kankana, sai ka haɗa su, sai ka samo ruwa kamar lita 4. Kankanan kare wuce na naira 100, cittan kare wuce guda 3, tafannuwan dunkule kare wuce guda 2, duka a wanke su a haɗa. Kankanan a yanka hadda ɓawon, in aka yanka hadda ɓawon sai a zuba lita 4, sai a ɗora shi akan wuta, ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, sai a tace. Idan aka tace, abin da ake buƙata shine ka dinga shan sa a wuni sau 2. Ka sha da safe kafin ka karya, ka sha da daddare kafin ka kwanta. Tsawon sati 4 ake so mutum ya in yana so ya samu lafiya. In kuma kana so ka yi lafiya ne in an jima ka koma ciwo, to wannan shikenan. Amma tsawon sati 4 ake so. Sannan wannan yana maganin arthritis, ciwon sanyin kashi. Duk mutumin da yake da matsalar sanyin kashi, in yana tafasa shi yana sha yana yi. Sannan mutumin da yake da cuta na diabetes, zallansa ake so kawai ka tafasa ka dinga sha. Idan mutum yana da ciwon hawan jini, zallarsa ake so ka tafasa ka sha sau 3. In diabetes ne ana so ka sha sau 3, in hawan jini ne sau 2. To sai dai kar mu mance, Irin waɗannan ganyayyuka na magani, babban amfaninsu shine duk lokacin da ka fara shan magani, in ya fara bin jikinka ka zo ka bari, to in aka dawo kuma ƙarshe sai ka ninka yadda ka sha a baya. Shine matsalar da ake samu. To yanzu kamar wannan haka, saiwa ɗaya ne kawai aka samu aka ciro. Kun gan shi? To shi kansa wannan saiwan, a ƙasashen da suka ci gaba, shi kansa saiwan magani ne. Yanzu da za a yanke saiwan, a wanke shi, ka tafasa shi da tafannuwa kawai ka sha, ka ga yadda za ka dinga fitsari, duk wani abin da yake mara ka ya fita. Saiwan kawai. To abin da yasa aka ce a haɗa saiwan da ganyen, saboda akwai masu ciwon diabetes, sai ya ji kamar yana da cutar sanyi kuma ga yana da diabetes. Wannan waye za a ba shi a nan? A ba mu wanda ya fi shekaru.
Wannan
Wannan ɗin akwai ƙanana kuma wanda ba su riƙa kamar wannan ba, ƙanana ne. Za ku ga su ba su wuce ma yawa. Kun gan su ma haka? Kun gan su? Kun ga asali yadda suke? Eh, wannan shine wanda ya girma. Na? Na to wannan shine maganinsa.
Abinda nake cewa, wancan maganin da ka taɓa gaya wani.
Na'am.
Zaitun, garin zaitun.
Garin zaitun.
Wani lokaci in ya daina sha sai ka yana mun ciwo kamar wani yamma na ba san gefe.
To wannan shine. Sai na biyu, ana amfani akan abin da ya shafi tsananin cutar sanyi ta mara, namiji ko mace, ana iya amfani da waɗannan itatuwa kamar haka. Wannan bishiyar da kuke gani wanda ake ce masa maspray, wannan dogon bishiyar nan, da sassaƙensa da saiwansa, in ana tafasa shi ana sha tsawon sati 3 zuwa sati 4, shi ma yana da tasiri ga namijin da yake da matsala na ciwon mara, ko matar da take da matsala na ciwon mara, ko matar da take da matsala na mahaifa. In ana shansa so 2 a wuni ko so 3, shi ma ana samun sauƙi da izinin Allah. To amma shi maspray yanda ake shi ne, idan aka sassaƙi jikinsa sai a nemo jijiyar sai a cira. Wani dokta ana ce masa Professor Abdullah Ibrahim, ya ce duk bishiyar da kaga ta cika tsayi ba ta da reshe, ya ce Allah bai halicce ta don kuma sai don amfani ga ɗa namiji da kuma ciwon maran mace da kuma ɓangaren abin da ya shafi namiji. Ya ce duk bishiyar da ka ganta tana da tsayi haka ta miƙe, ya ce daga cikin fa'idar da Allah ya sa albarka shine maza suna samun magani ta fuskar waraka na ɓangaren ɗaukewar sha'awa a ciki. To zan ka duba za ka ga bishiyar gwanda ita kanta, in ka samu saiwan bishiyar gwanda, amma gwandan namiji, ka samu saiwan ka jiƙa shi a ruwa ya kwana, suka ce idan mutum ya dage ya shanye shi, insha Allahu ta'ala, in dai matsalar mara ko sanyi ne ko wani abin da ya shafi matsala na ƙwayoyin halittar mahaifa, ƙwayoyin halittar mara na ɗa namiji, ya ce shi ma Allah da ya wuce maganarsa. Namijin gwanda saiwarsa ake samu. To ya za a gane namijin gwanda? Shi na aka ce sai a samo wadda baya aihuwa baya yaya, shi ne namijin gwanda. Sannan bayan nan, wannan bishiyar dalbajiya, a bincike na ƙasashen da suka ci gaba, ana amfani da shi ta hanyar tazarar aihuwa. Idan yanzu mace tana so ta yi tazarar aihuwa, ana samun man dalbajiya mai kyau, sai mace ta samu auduga sai ta sa a jikinta, ya ɗauki cokali ɗaya ta sha, awa ɗaya kafin su kwanta da mijinta za ta yi haka. Ana gamawa kuma sai ta sake sha. Suka ce to duk abin da ya shiga jikinta a wannan rana, suka ce sunansa narkakke, ƙwayoyin halittar ba zai ba da ciki ba. Sannan kuma man dalbajiya kaɗai in ana shanta tana maganin asma, tana maganin alsa, kuma tana maganin cutar fata. Da ma matsalar da yake faruwa shine man da ake bamu da sunan man dalbajiya, man dalbajiya ce ko kuma man gyaɗa ne da injin oil ko man zaitun ake soyawa? Shine tambayar. To idan har kana so ka saya, Shawara, sai ka je shagon yan Islami, sai ka ce musu kana son na kamfani kaza, kamfanonin da suka fito daga waje. Sai ka duba kamfanin da ya fi kusa da kai, tunda mu yanzu muna darasi ne, ba za mu ce kamfani kaza ko kamfani kaza ba, amma dai a duba maka kamfani wanda take waje mai aminci, sai ka siyo shi, ko 30 mil ko 60 mil ko 120 mil, sai ka aji. Sannan akwai wani magani da ni a rayuwa na ban taba ganin maganin da yake tasiri ma mata masu ciki da ƙananan yara jirajirai da waɗanda aka yaye amfani ba. In ka haɗa wannan maganin, suna ce masa ma'ajumu shifa, wato wani magani ne da aka haɗa shi ana fatan da izinin Allah zai warkar da kowace cuta. Wato maganin aka haɗa shi, aka samu mutum yana shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma, duk matsalan tarin yara, suka ce hatta masu cutar sikila ma in kana ba ma yaro, Allah da za a samu sauƙi. Na farko suka ce ana samu man na'ana'a, aƙalla ka samu kaman kwalba uku. Na biyu, ana so a samu man tafannuwa, a samo kaman guda uku. Sai man lemo, a samo kaman guda uku. Sai man laus, a samo kaman guda uku. Sai man citta, a samo kaman guda uku. Sannan kuma sai man leman tsami, a samo kaman guda uku. To idan aka haɗa waɗannan, sai ka juye su a cikin kwantena ɗaya, sai ka kawo zuma rabin lita sai ka zuba, sai ka samo garin habatu sauda kamar cokali 4 sai ka zuba ko 5, sai ka kawo kaltufa kamar rabin kwalba sai ka zuba, sai ka yi ta juyawa, ka yi ta juyawa, ka yi ta juyawa, har sai ka tabbatar da zuma da mai da garin duka sun haɗu. Sai a dinga ɗauka ana ba ma yaro, babba ma zai iya sha. Duk wani sanyin da yake ƙirji, duk wani sanyin da yake mara, in mai asma da pneumonia ma yana shan sa, a take a lokacin zaka ga yadda yake fitar da majina, ɗanyar majina yana fitar da ita, insha Allah sanadiyan waraka sa kenan. To wannan ma'ajimu shifa yana da kyau a ce kowane gida an ajiye shi. To sai mata masu ciki, wata matan ta samu ciki bala'i, tashin hankali. To a nan sai aka ce to duk matan da take da ƙaramin ciki tun daga wata ɗaya, abin da yake gabanta shine ta samo ganyen mangwaron da bai wuce falle guda 20 ba. In ta samo kamar falle 20, abin da za ta yi shine sai a wanke shi da gishiri, sai a tura a so mata fiye wata kamar guda 5, sai ta ɗora akan tukunya sai ta juye. In ta tafasa ya tafasa, abin da ake buƙata shine kowane rana ta ɗauki kofi ɗaya ta sha. In ta karya, ta sake ɗaukar kofi ɗaya ta sha. In yamma yi, ta sake ɗaukar kofi ɗaya ta sha. In dare yayi, ta sake ɗaukar kofi ɗaya ta sha. Shekaran jiya muna hira da wani bawan Allah, ya ce matarsa ga ta nan an tafi asibiti an ce sai an feɗe ta, kuma bayi da kuɗi. Yace to me ya kamata kai? Ka dogara da Allah mana, kuma naƙudan ya ki tsayawa. Na ce to ka je ka nemi ganyen mangoro. In ka nemi ganyen mangoro sai ka bata, amma kafin ka bata ka koya mata addu'ar nan mana: Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Malamai da yawa suka ce wannan duk matan da take cikin naƙuda ko mutumin da ya shiga cikin kunci yana yawan karanta wannan, Allah yana cire ka a cikin wannan matsala kamar yadda Allah ya cire Annabi Yunus a cikin kifi. Aka ce sai mace ta aihu ta san komai ba, wallahi ya ɗauki ganyen mangwaro ya bata ta sha kamar jiya da daddare, yau da rana kawai sai bugo min waya ya ce malam ta haifi ɗa namiji. Nan Maiduguri ma taɓa faruwa, dan uwa Malam Hassan, yanzu yarinyar ta fara tafiya, shi ma haka aka yi ta yi, sai an yi tiyata, sai an yi kaza. Na ce a nemi ganyen mangwaro a sha mana, ana tafasawa sai Allah ya kawo naƙuda cikin sauƙi. Inda suka ci gaba fa, musan da ganyen mangwaron ake yi ana sayarwa mutane maganin naƙuda, mace ta dinga tafasawa tana sha, sai ga cikin kankanin lokaci ba naƙuda ba wahala, sai a haifi ɗa lokaci ɗaya. Ganyen mangwaro.
Malam, ganyen mangwaro kamar ƙwara nawa kenan?
20.
Ƙwara 20 shi kaɗai kawai za a dafa ko za a samu abu?
A'a, ai su likitoci na itatuwa suka ce duk abin da za a haɗa shi da magani bai wuce citta ko tafarnuwa ba, nan ma kuma sai na alaƙa da ciwon sanyi. An fahimta? Shi bishiyar mangoro, a iya bincike da aka yi, ana ganin cewa babu wata halittar ice da Allah ya mata albarka kamanta. Domin bishiyar ganyen mangoro ne da aka samu ganyen guda huɗu, albasa rabi, ka niƙa, a sa ruwan zafi, mutum ya sha na wata guda. In a asibiti an ce yana da ƙwayoyin halittarsa sun mutu, aka sake koma da a samu sun farfado. Akwai mutanen da na san sun yi amfani da shi shekara 5, 7, 8, Allah ya ba su haihuwa. Sannan kuma ganyen mangwaro kaɗai, yawan shansa ga mai cutar diabetes shi ma ana samun sauƙi. Akwai 'yar uwa da ta ce min ita tun tana sauraron program ɗin da ake yi take shan ganyen mangwaro, an wayi gari yanzu saboda shan ganyen mangwaro da take yi, an je asibiti an tabbatar da babu cutar diabetes a jikinta. To shi kuma saiwan mangwaro fa da sassaƙensa, me amfaninsa? Akwai waɗanda suke da matsala na cutar ƙarancin jini a jiki, ko a ce suna da wata cuta da yake ƙona jinin. To ganyen mangwaro kaɗai, ai sassaƙen mangwaro kaɗai, ana tafasa shi ana sha, yana da tasiri wajen duk wata cutar da take ƙona jini ko ƙarancin jini a jiki. Sannan sassaƙen mangwaro da saiwan mangwaro, in aka samu mutumin da yake fama da matsala ta basir mai tsiro wadda har yana fitar da jini, to in yana tafasa shi yana sha, da izinin Allah jinin sai ya ɗauke. Jinin sai ya ɗauke. In kuma fitowa yake yi, da sassaƙen mangwaro da garin citta, za a samu sassaƙen mangwaro, a samu garin citta kamar cokali 2, a samu kamar cokali 1, a samu tafannuwa kamar cokali 1, a samu gishiri cokali 3, a samu kanwa cokali 2, a haɗa waje ɗaya, sai a tafasa shi da ruwa yadda mutum zai iya shiga ciki ya zauna. Idan mutum ya yi na sati, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, duk tsoron da basir yake yi da duk fitar da yake masa, insha Allah ta'ala Allah zai warkar da shi. Amma sharaɗi sai ya daina cin duk wani abu dangin maiƙo, kaman cin nama da daddare, kaman cin kifi, kaman shan man gyaɗa, kaman cin abu mai kitse, duk ya dakatar da waɗannan. Domin cin abu mai kitsen zai iya taɓa masa wannan cutar, sai kaga kullum baya warkewa, yana zama sabo. Sannan kuma bishiyar da ake ce mata tafasa, daga cikin abin da aka gano tana yi shine, na farko, duk wanda yake tafasa ganyen tafasa yana sha, yana samun kariya daga cutar hanta, kuma tana maganin ciwon koda. Koda kodan mutum an ce ta kamu da cuta na infection, in dai samu 'ya'yan ganyen tafasa yana tafasawa yana shan sa kaman tea, suka ce insha Allah ta'ala zai samu sauƙi. Sannan bayan nan suka ce ganyen tafasa tana maganin matsalar cutar fata, amradul hasasiya. Duk yadda fata yake jikin mutum, ruwa na fita, kuraje, ko kaji wani ciwo, ciwon yaƙi warkewa, tafasa ganyen tafasa mutum yana sha, yana ɗauke dukkan wani guba da wani ruwan da yake fita a jikin mutum. Sannan mutumin da yake da matsalan ido, idansa kullum yana ja, idansa kullum na ƙaiƙayi, to tafasa ganyen tafasa yana sha, shi ma suka ce da izinin Allah ana samun sauƙi kuma ana samun nasara. To bayan ganyen tafasa yana maganin ido, kuma yana maganin ciwon koda, kuma yana taimaka masu ciwon hanta. Suka ce to duk mutumin da yake tafasa ganyen tafasa yana sha, in cutar tari ta kama mutum, duk tarin da yake samun mutum cikin dare yayi ta tari, suka ce in aka tafasa ganyen tafasa aka ba mutum na kwana 2 zuwa 3, Allah da ciwon za ta ɗauke.
To ita kuma 'ya'yan tafasa, me amfaninta? Wannan 'ya'yan da kuke gani na tafasa, in aka soya shi, aka soya shi, aka niƙa shi, da safe ka ɗauki cokali ɗaya, da yamma ka ɗauki cokali ɗaya, da dare ka ɗauki cokali ɗaya, na farko duk kitse da tumbin da kake da shi zai ragu. Na biyu, yana maganin ciwon zuciya. Na uku, yana maganin ulcer. Na huɗu, yana taimaka ma ido wajen ƙara ƙarfi. Na biyar, yana sa mutum ya samu bacci mai kyau. Na shida, yana maganin damuwar da yawa ƙwaƙwalwa yawa, yana sa ƙwaƙwalwa ta samu relax. Na bakwai kuma, yana ɓata dukkan abincin da ka ci shi ya zama guba, madadin ya zama guba sai fita. Ita kuma rai ɗore, ban san sunan da kuke gaya mata ba. Kun san rai ɗore? Ha? Ha? Mazamfari kuke ce mata ko? Ita wannan mazamfari da ganyenta da saiwanta shine rai ɗore. Idan mutum ya same shi yana tafasawa yana sha, suka ce in yana da ciwon prostate enlargement, Allah zai ba shi lafiya. In yana da ciwon diabetes, Allah zai warkar da shi. Haka da ciwo wanda ya shafi matsala na rashin bacci, Allah zai warkar da shi. A taƙaice tana maganin typhoid, tana maganin malaria. Domin duk mutumin da ya tafasa ganyen kawai yana sha, in yana da malaria Allah zai warkar da shi. To bayan nan akwai wata bishiya, da wannan bishiya za ku ganta yawanci muna amfani da ita, ba mu ɗauke ta da mahimmanci ba, amma likitocin addini da na zamani suka ce binciken da aka yi, idan mutum zai riƙe ta, duk cutar da yake jikin mutum Allah zai warkar da shi. Aka ce menene? Suka ce ta ce bishiyar zogale. Wato zogale ganyenta magani ne, ‘ya'yanta magani ne, saiwarta magani ne, ita kanta zogale. Sannan ɓawon ‘ya'yan shi ma kansa magani ne. Yanzu ka samu zogale, ganyen ka haɗa da 'ya'yan aka niƙa, kana tafasa shi kana sha, ko fitsarin kwance yaro yake da shi, ko ciwon sanyi namiji yake da shi, insha Allah ta'ala, hatta fitsarin jini in ka ba wa mutum ya sha na sati guda, da a nemi ciwon a rasa. Ganyen zogale da 'ya'yan zogale a haɗa su waje ɗaya a niƙa, insha Allah ta'ala duk cutar da yake damun mutum na mara ko fitsarin jini ko fitsarin kwance na yara, insha Allah an wuce wajen.
Haɗa shi tafasa shi zai.
A yanzu ba ka nika ba, yanzu ai da ka tafi kasuwa ne ka nemi busasshen 'ya'yan zogale, ka nemi busasshen ganyen zogale. In ganyen ka samu kwano guda, to 'ya'yan sai a samu rabi, sai a nika. Wannan mutum ya nika, ya kamata kwana da shi a gida fa. Duk wani ciwo da ka sani na jiki da na mara, yana maganin diabetes, yana maganin hawan jini, yana maganin ciwon zuciya. In kana da yaro mai sikila, kana bashi a cikin madara sau uku a wuni, da izinin Allah duk yadda sikila take sai Allah ya raba ka da shi. Idan aka samu mai prostate, aka ce sai an je an huda shi, kar ku huda shi, a samu 'ya'yan zogale kawai a dinga sa masa a ruwan zafi yana sha. Shi yasa suka ce mai cutar sikila ba maganin da ya dace da shi kamar 'ya'yan zogale. Akwai wani haɗi da wani likitan musulunci ya ce duk mutumin da ya haɗa wannan ya sha ko ya ajiye a gidansa, to ya sa ransa cewa da izinin Allah babu wata cutar da za ta bashi barazana sai dai in kwanansa ne ya ƙare. Aka ce menene? Suka ce ka nemo ganyen zogale kamar cikin gwangwanin madara ɗaya, ka samo garin citta kamar rabin gwangwanin madara, garin tafannuwa kamar rabin gwangwanin madara, garin habatin sauda gwangwanin madara ɗaya. Akwai wani magani ana ce masa turmeric, kurkum, shi ma rabin gwangwanin madara ɗaya. Waɗannan sai ka haɗa su waje ɗaya sai ka gauraya. In kana da green tea ka nemo ka sa. To in ka haɗa wannan, suka ce kullum ka ɗauki ƙaramin cokali ka sha, da yamma ka sha, suka ce hawan jini, typhoid, ulcer, diabetes, prostate, suka ce duk wata cutar da take cikin jini Da cutar da take taɓa jikin mutum, har matsalar ido, suka ce in Allah ya taimake ka kana sha akan lokaci, ka rabu da wannan ciwon. Ƙaramin cokali ake so, in haɗa soje ɗaya duka za a yi, sai ka ɗauki ƙaramin cokali, teaspoon, sai ka zuba a tafashashen ruwan zafin da bai wuce kofi guda ba. Sai mutum ya sha da safe, sai mutum ya sha da rana, sai ya sha da yamma. In yana da lokaci kuma ya sha da safe, ya sha da yamma. To wannan yana yi sosai akan dukkan wata cuta wanda take alaƙa da jikin ɗan adam. Akwai dattijai waɗanda su ciwon jikinsu ba su buƙatan asibiti, kuma ba su buƙatan maganin asibiti, saboda ciwon hawan jininsu wani ya kai shekara 10 ko 20 ma yana shan maganin hawan jini, wani kuma ya kai shekara 30 yana shan maganin diabetes. Aka ce to irin wayannan tsofin, wallahi ka ɗora su akan wannan maganin, suka ce ka ba da sati, zaka ga duk lalurar da yake jikinsu sai sun miƙe da iko Allah. To bayan zogale akwai wani ganye wanda aka ce shi ma ganyen yana da amfani, amma shi amfaninsa ya fi yawa ma waɗanda suke da cuta na siga. Shi ne aka ce wani ganye ne? Shi ne sai aka ce mutum ya samo ganyen garahuni. Ban samu na kuke cewa garahuni a nan ba. To shi garahuni, in aka samu garinsa kaman gwangwanin madara ɗaya, sai a samu garin zogale shi ma gwangwanin madara ɗaya, sai a samu tafannuwa rabin gwangwanin madara, citta rabin gwangwanin madara. Suka ce idan ka haɗa wannan da mai diabetes da mai hawan jini da mai matsalar fitsari na mara, insha Allah ta'ala. Sorry, akwai ne club da Hausa, kanamfari, kanamfari a niƙa. Suka ce idan mutum yana shan wannan, to Allah yadda diabetes zai ko ya kamu da shi sai ya rabu da shi, bare hawan jini. Sai an gama karatu. Sannan bayan nan, daga cikin abin da suka gama haɗawa, suka ce ya kamata a ce kowane mutum yana amfani da shi a gidansa. Suka ce ana buƙatan kowane ɗan adam a gidansa kar a zama bayi da habbatu sauda. Faɗin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ita habba waraka ce ga kowace cuta banda cuta guda biyu, mutuwa da tsufa. Suka ce domin hayakin habba kawai a cikin gida yana koran shedanu kuma yana koran dabbobi waɗanda suke cutarwa a cikin gida. Suka ce ita habba idan ana dafa ta a cikin gida, duk miyan da za a yi a gidanka a sa cokali ɗaya, suka ce duk cutar da aljanu suke sawa da gubar da mutum ya ci a wani waje, in ya ci abincin gidan, Allah zai warkar da shi. Suka ce habba in aka haɗa ta da zuma, kullum mutum ya sha cokali ɗaya da safe, ya sha cokali ɗaya da yamma, suka ce duk wani ciwon da yake jikinsa, ko ya san shi ko bai san shi ba, Allah zai fitar da shi. Amma in bai da diabetes, saboda ba mu hana shan zuma ba, amma ana jin tsoron Qur'ani ya tabbatar da warakar zuma, to amma yanzu kar ka je a baka zuman siga. To shi yasa sai a ce a in baka kana da diabetes ka haƙura. Masu kansar nono, masu cutar ƙanjamau ta zamani, in za su riƙe habbatu sauda, manta da safe, manta da yamma, a sha zuma da habbatu sauda bayan karyawa, a sha zuma da habbatu sauda bayan cin abinci, in suka yi wata 6, in Allah ya da duk ciwon da yake jikinsu ne, wannan ƙananan cututtuka sai Allah ya warkar da su. To wasu irin abinci ne kuma aka hararo mana cewa suna da amfani a jiki? Na farko suka ce da duk mutumin da yake yawan shan kankana a matsayinsa na magidanci, yana taimaka masa kuma yana ƙara masa lafiya. Na biyu suka ce dukkan mutumin da yake yawan tafasa ɓawon kankana kaɗai da tafannuwa da citta, shi ma yana samun lafiya. Domin abin da suke kallo, suka ce amfanin ɓawon kankana a jikin ɗan adam, tasirinsa zai iya zarce ma abin da yake ciki. Suka ce ko dabba ne yau kake bata kankana, ɓawon kankana take ci, ka duba yadda take kyau mana.
To ina kuma ga ɗan adam? Sannan na biyu, duk mutumin da yake kiyaye abin da zai ci, magrib na yi sai ka yi ƙoƙari duk wani abu mai nauyi ka kada shi, kamar cin nama. In dai har za ka kwanta, to ka rabu da nama. Kamar kifi, in za ka kwanta kar ka ci ka kwanta. Kamar fulawa ko a shati da biredi a kwanta, suka ce wato cin abinci mai nauyi, cin abinci mai danko, kana kwantawa kana wahalar da kodar ce, zai zama kamar mutum ne a ɗora masa kayan da ya fi ƙarfinsa kuma a tilasta masa tafiya. Ai kaga zai wahala ko? In ka masa yau ka masa gobe, zai faɗi ko ba zai faɗi ba? To koda ba a san haka. To ita kuma kodan sai ta samu felin. Yasa kwana biyu suka ji mutum ya ce ka nan ɗinsa na ciwo fa. To duk masu waɗannan abin ciwo su irin ciye-ciye suke su kwanta. Dan ma Allah ya taimake ku, ku nan cikin tasha ba kwa irin mutum ya haɗa indomi da ƙoyi da biredi rabi, a shafa bota, a sa rabin madara, a sa milo, a sa obalti, a sa siga cokali 6, a gauraya. In ya gama ci a kawo coke mai sanyi ya ɗora da fiye wata, ya ɗauki sigari da gore tafi. Wannan sai ɗan yawancin yanci ranar bariki su suke haka. Amma ciye-ciyen ya yi yawa, ciye-ciyen ya yi yawa. Yanzu in ka ɗauki, da za mu ɗauki nau'in abincin gida, ka ɗauki abinci kawai guda ɗaya ko guda biyu, a mai da shi abincin gidanka, ka yi wata kana ci, ana canza maka salon miya, wallahi lafiyarka da kuzarinka sai ya canza. Musamman ka ɗauki dawa, in za a tuƙa maka shi kar a surfe, za a jiƙa, a wanke, a niƙa. Tuwon kar a sa maka man gyaɗa, a sa maka manja. Magin a yi haƙuri, kar a sa maka magin, a sa maka wani abu makamancin haka. Don Allah da ka ci abinci wanda ba a surfe shi ba kuma ka samu tazaran awa 3 kafin ka kwanta. Iyayenmu na ƙauye fa tsakanin magariba da isha suke ci abinci, ba su yi lafiya ba. Sannan na biyu, gero kuma aka ce kar ka surfe shi, shi ma in kunin za a yi, a yi shi haka. Yanzu dabban da take cin ciyawa da dabban da take cin dusa, wanne tafi lafiya? To abin da ya fi amfani a jikin kan kake cirewa kuma kake ba mu dabba. Yana fita daga jikinta. To duka waɗannan ya kamata a ce gaskiya mu kiyaye. Akwai wani malami ana ce masa Dr. Abdulrahman, ya ce daga cikin cututtukan da yake namun al'umma na Afirka, a cuta kashi 3, ya ce kashi 2.5 gaba ɗaya abincinmu ne. Yanzu don Allah, mutumin da yake cin indomi, ko baka da ilimi akan likitanci, kai ka san dai ka cika kwanta akwai hatsari. Indomi ka je ka ci shi ka kwanta, kai kanka ka san akwai hatsari. Bari indomin ba shi kaɗai ba, a haɗa shi da ƙoyi a soya, wani kuma a sa ma tsire a ciki a soya, kuma yana ci da madara a cikin shayi mai kauri, kuma yana gama ya ɗauki ruwan sanyi ya sha kuma ya je kwanta. Wannan da Allah akwai kuskure ko babu kuskure? Ha? Kamar fa mota ne fa, a ɗauko Total, a ɗauko Mobil, a ɗauko Amasco, a ɗauko me ɗayan nan? Wando. Duka a haɗa su, ba masu kyau ba ne? To duka a dinga haɗa wa inji ɗaya, za ta yi lafiya? Ai duka, ai Wando ma mai kyau ne ko? Amasco ma mai kyau ne, ana yi da shi ko? Mobil ma haka ko? Total ma haka ko? To a ce duka ka haɗa suka zuba ma inji ɗaya, dan Allah injin na zai lafiya? To ina ga mutum? Ha? Shine misali mai kyau. Kaga dai Total dai yana da inganci. Gashi, kaga dai ba ce koyi bai da kyau ba, ba ce nama bai da kyau ba ko? Ba ce kaza bai da kyau ba, amma haɗa su waje ɗaya a cikin lokaci ɗaya shine hatsari. Yanzu kun duba buzaye, in buzu zai ci nama da shayi yake sha.
Haka ne? Kuma shayin san zaka ga mafi yawa ba irin shayin mu mai zaki ba, za ga shayi ne mai bauri. Ko kai ma buzun ne? An fahimta? To saboda haka kiyaye abinci yana da muhimmanci. Daga matsalar da yake damun mutanen Maiduguri akwai ciwon kafa. Ciwon kafa Maiduguri kuma ba halitta ba ce, cimanku ne. Kun ga biskin nan, miyan yakuwan nan akwai gyada ko babu? Kuma kuna shan kunun gyada. Kuma ittifaƙin da aka yi, dabbobin da ake yankawa a Maiduguri ake sayar da nama a cikin gari, tsakani da Allah sauran jihohi ba su da nama mai kyau haka. Ko ba ku gamsu ba? Tsiran da ake sayarwa a cikin garin nan, in ka je sauran jihohi dabbobin ba a yanka masu kyansu haka. Ko ba kwa yawo ne?
Har kirari ma ake nama na Borno yaji ne.
Eh, magi kenan. Saboda dabban sai ta isa dabba nan ake yankawa. Kuma nan ko mai wadata ne zai yanka dabba, za ga dabban ba yanka ƙarami a gidansa sai babba. Ha? Kun fahimta? To saboda haka wannan cin kayan abin da ake kuma ba a samun motsa jiki. To inda fitina take kenan. Yanzu haka kawai ka yi juyen mota. In ka yi juye, ka yi juyen ka fa, sai kuma ya zama kawai ka ajiye mota sai dai ka yi wamin ɗinta baka tafiya da ita, zai amfani? Kana juye kawai shikenan sai ka ɗauko tamfol ka rufe mota, ba za ka sake ɗaukar ta ba kuma. Kaga daidai yake fa da ka ci abinci kuma ka kwanta. Saboda haka in ka ci abinci abin da ake buƙata, shi yasa ko a shari'a ta malamin sunna suke cewa in ka ci abinci kar ka kwanta sai ka yi taku 40. To idan mutum ya ci wa'annan abubuwan me ya kamata yi? An samu ganyen parsley? To dama muka ce a so ganyen parsley a zo da shi don jama'a su gane. Wannan yana da kyau kowa ya riƙe shi. Ganyen parsley da citta. Na? Tsalle? A bai ba. Bai ba. Tafiyar da kake yi yanzu, idan kai sabis ɗin mota, in aka tada ta, tafiyan da za ka yi ba shi ne ke sa man ya yi circulating a jiki ba? To motsa wadda za ka yi kaɗan yi gumin nan shi zai sa system ɗin jikinka ya ba da dama abincin ya kasa shi, ya narka shi, ya sarrafa shi yadda ya kamata. An fahimta? Allah ya samu tashi. Lokaci ya yi ko? Akwai masu tambaya? Ana so kowane magidanci ya samu ganyen fasili akalla kamar na naira 500, citta da tafannuwa a haɗa maka 500, sai ka kasa shi kashi huɗu. Kullum ka dinga ɗauka kana tafasa shi, ka sha da safe da rana da yamma. Wata yar'uwa muna hira da ita, 'yar uwan Taju, ta ce ita a rayuwarta bata taɓa shan magani wanda ya mata amfani kamar mene? Parsley. Wallahi duk matsalar da kake ji a jiki da mara da matarka tana kukan sanyi da menene, wallahi da a dinga tafasa parsley ana sha, da izinin Allah za a ga canji. Allah ya samu dace. Masha Allah.
Kuma shi za a busar da shi ne ko ba za a busar da shi ba? Dan
A ɗanyensa kawai za a tafasa shi. Eh.
Akwai damuwar fitsarin kwanci.
Na?
Akwai damuwar fitsarin kwanci. Akwai damuwar fitsarin jini wanda har yake ba da jini. Akwai kuma na wannan in kamar mai haihuwa ana cizon harshen nan. Me sunan?
Farfadiya.
Calcium. Akwai ɗayan guda huɗu ne da guda huɗu ne ɗaya.
Da fitsarin jini da fitsarin kwance, ganyen zogale Da 'ya'yan zogale ake niƙawa a dinga bashi da safe da yamma, da safe da yamma, na sati 2 ake bashi, Allah da ya rabu da shi. Masu matsalan calcium za a iya neman garin 'ya'yan zogale a dinga haɗa shi da citta, ana sa musu a ruwan zafi suna sha, ko kuma a je a so 'ya'yan kashu wanda ake ci, wanda Inyamurai suke cin nan, to shi ma yana maganin calcium sosai da sosai. Sannan ganyen parsley shi ma kansa yana taimakawa calcium. Allah ya sa.
Zafin fitsari wanda in ya taho ba za ka iya riƙe shi ba sai
Ganyen parsley.
Parsley.
Eh, in ba parsley kuma a nemi ganyen gwanda da tafannuwa a tafasa a fara shan sa, insha Allah da a samu sauƙi.
Barakallah. Jazakallah.
No? Ne? Okay. Eh, in ka je gidan madara, duk masu sai da fruit ɗin nan, ka ce musu kana son ganyen parsley, saboda bamu da shi ne da Hausa. Yanzu mai kidney infection, in yana tafasa shi da citta da tafannuwa yana sha, in Allah ya yarda, ko da an ce za a taba kodarsa, ba za a taba ba da izinin Allah. Malam Bakar, me ya saukar mamanku da shi? Da tunaninsu a jiya mata dialysis, amma cikon Allah, Allah ya saukar da shi ganyen parsley.
Nan ne, assalamu alaikum, nan ne koda din an karama sallah za a dafa da me kaɗan sa?
Parsley da citta da tafannuwa. Wata rana muna hira da Sheikh Madu Mustapha, ya ce an zo masa da mai ciwon koda wanda ana tunanin ma za a je a fara masa wani abu. Sheikh Madu Mustapha ya ce mun da kurkum da parsley da citta ya hada ya basu, suka je suka fara tafasa, kawai sai aka dawo aka ce alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi. Yana nan da ransa Sheikh Madu Mustapha, a gidansa muka yi, a ofis ɗinsa muka yi wannan hira. Allah ya saka masa da alkhairi.
Assalamu alaikum. A wani bawan Allah ne ya kawo wani tambaya kuma da ɗan shawara.
Na.
Ya ce to Allah, akwai wani forum ne da aka buɗe wanda ana ɗan bin wannan forum ɗin a wasu haka, wanda za a dinga samun irin waɗannan bayanan kai tsaye, ko kuma zai a za a nan za a iya kirkirar na nan Maiduguri wanda ya zama kana cikin wannan forum ɗin inda ɗan samun tambayoyi da kana ɗan ƙarin bayani a kansu lokaci zuwa lokaci.
Za a iya, amma an sa sha na irin wannan forum ɗin ina fita. Idan forum an buɗe shi akan matsala na tambayoyi akan jinya, aka saka wani abin da ba shi ba, fita nake. Shine ka'ida ne. In har akan magani ne, to ko wa'azi ba za a samu, domin dole za a sa wa'azin da wani zai soki wani, kuma za a iya sa wa'azin da ni kana tare da malamin, ni ban tare da shi, to ba za a sa ba. Sannan ba sa talle, ba sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ayi ƙarya a faɗa, duk babu. In zai zamto zallan tambaya ne da magana, to wannan zan yi. Amma in an yi ma ni fita nake in har aka saba, saboda zai zamto ba manufa. Yanzu nan ba sallah muka ba, wa'azi muka zo yi ba, to haka kawai su koma gefe suna hiran siyasa, an kasa karatun ko ba kasa ba? To wannan an dai kun yarda da haka, to in kuma wani ya shigo da shi sai ku cire shi, kuma sa wani ya cire, in yake kuma shi kenan. Da an sassa na irin wannan ina fita. Nijar ma sun sa ni na fita. Yaran gaya muku gaskiya ko? Na.
Yanzu an amince ya karɓar kallon.
A yi shi a buɗe forum ɗin da sunan masallacin nan. Amma mai sunan masallacin nan?
Sheikh Muhammad Abba Aji a Kano.
Sai a sa Masjid Sheikh Abba Aji li Tubbi Sha'abi. Ko ya yawa? To a dai abu dai wanda za a sa sunan da ya yi alaƙa da dai wata matsala ce ta jinya.
An fahimta? Domin duk wanda aka sa shi ya san da abin da aka sa shi. Sai ku san abin da za ku sa. In forum ɗin ƙarƙashin masallaci za ku ƙirƙiri wani abu ne, amma dai ku sani cewa dai ga sanadin abin da ya sa muka yi. Da biyu kuma muna addu'a wa asalin ita matan da aka ce ta gyara nan, Allah ya saka mata da alkhairi. Da ma bohol ma duk aka gaya mun ko, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma Ubangiji Allah ya albarkaci dukiyarsu. Mu ma Allah ya ba mu ikon mu yi wa musulunci haka. Ita kuma Allah ya taimake ta. Da shi ma wanda ya sayi tankin duka Allah ya saka musu da alkhairi. Mu da muke ibada kuma Allah ya karɓa ibadar mu. Na'am.
Shine a yanzu ɗin za ku ƙirƙirar ne ko za mu shiga wanda akwai muna ciki dama asali?
A ku ƙirƙiri naku.
Za mu amfani da numban kan nan da kuke yi mana.
Eh, wannan ba matsala insha Allah. Amma sharaɗi, kuna ji na? Kuna ji na? Ranan tambayoyi ya zama a sati sau biyu ko uku. In ya zama kullum tambaya, zan gaji. Sannan zan ba ku namban wani ku sa shi, shi zai dinga turo muku sabbin karatuttuka.
Yaro mu gafara a ziyarin zogale da ya sa ƙaramin cokalin ruwan dumi mai kofi.
Sai ruwa ya tafasa, sai a samu ƙaramin cokali sai a zuba.
Sabi da
Na'am.
Wato, numban ka wannan da na ɗauka na WhatsApp.
Na'am.
Saboda ‘ya'yana na kafa. Za su iya su tuntuɓe ka ko sai ina kusa?
Za su Za su iya, ba damuwa. Ba damuwa. Allah kuma ya ba su mazaje na gari. Ba damuwa. Na'am. Allah ya sa mu dace. Allah ya yafe mana.
Wannan mai sikila wa da Allah cokali nawa ne?
Ƙaramin cokali. Sannan kun san bishiyan kukuki? Namijin kuka? Sassaƙensa ana tafasa shi da zuma ana ba wa mai sikila, in Allah ya yarda har abada ya rabu da ita. Ya zama ruwan shansa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الصابرين. اللهم من أرادنا بشر فرد عليه. اللهم من أرادنا بخير فرد عليه. اللهم قاتل الكفار والمنافقين. اللهم قاتل الكفار والمنافقين. Muna tawassuli da duk abin da muka sani na alkhairin da muka yi, Allah ka gafarta mana. Muna tawassuli da sunayen Allah masu tsarki, Allah ka biya mana buƙata. Allah ka tsare mana mutunci. Allah ka tsare mana addini. Allah ka tsare mana imani. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu imani. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Duk waɗanda suke cikin kunci Allah ya cire su. Waɗanda suke hannun waɗannan mutane Allah ka fitar da su. Akwai ta babanmu da ta rasu Abuja, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata. Allah ka sa mu zama mutanen kirki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.